Bayar annabi yake bawa, shi kuma annabi shine yake rabo. Ko me kaga ka samu, wallahi ka gane ko baka gane ba, albarkar annabi ka samu wannan abu. Saboda haka daga yau a nan gurin dai ba zan ƙara magana tawassuli ba. In ka ga mutum bai tawassuli ba, ya kama wata tasha, to babu shi a da'irar manzan Allah, da'irar masoya zaɓi ne. Ko me za ka gaya wanda babu shi, kawai babu shi. Amma mu muna da da'i, babu wanda babu shi a cikinmu. To in ka yarda kana ciki, duk lokacin da wani abu ya dame ka, kira manzon Allah. In ka bar annabi, kar ka da san akwai wata hanya da za ka bi. Malam ya faɗi wata magana, ya ce da Allah ya ce fafirru ila Allah. Wai a ina Allah yake, a wace ƙasa yake? Da za a yi ma tambaya a ce a ina yake, za mu gaya ma inda yake. Kun san a inda yake? Ba ban ansa ba. Ba za a inda yake ba? To yana Madina. Idan ka je gaban manzon Allah, to ka je gaban Allah, amma fa shi ba Allah ba ne. Duk abin da ka faɗa, ya ce shi annabi rahmatul kulli ne. To tun da rahmatul kulli, duk wata damuwa, menene rahama? Shine kwanciyar hankali, jin daɗi, fita daga cikin matsala. To duk lokacin da ka ɗau ƙafa ka tafi gurinsa, kowace irin matsala ce gaya masa. Kana tura masa, matsalar ta zama babu ita. Wani bawan Allah ya ce ba abin da ya dame shi a duniya irin ya je zai tafi aikin haji, a ce da shi wai Madina zai fara sauka. Ya ce wallahi in ya je Madina ya fara sauka, to in ya je aikin haji sai ya ji kawai aikin ba daɗi. Amma ya ce ya fi so ya je Makka, in ya gama aikin hajjinsa, ya roƙi Allah a nan, ya roƙi Allah a nan, ya roƙi Allah a nan, to yana tashi, concluding abin da zai haɗa gaba ɗaya zai tattara ya je gaban manzon Allah. Ba a taɓa yi ba, malam, ko an taɓa yi? Ba a taɓa zuwa gaban annabi ba an yi kuka an tashi ba a share hawaye ba. Ba a taɓa yi ba, kuma a kanmu kuma ba za a yi ba. Ba za mu je mu yi tawassuli da annabi mu rasa ba, ba za a yi ba. Saboda haka kowa ya karkaɗe abin da malam ya faɗa. Allah ya sa ya mana amfani baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi ga baki ɗaya mu. Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Dukkan wata damuwar mu Allah ka yaye mana. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa wannan maulidi ya dore ila yawmil qiyamah. Zan ba wa barista wannan abun magana. Na san ba zai rasa wasu 'yan wato kalmomi wanda zai faɗa, daga nan kuma.